Yanzu a cikin 'yan faira mutum nawa aka samu wanda suka zagi annabi? Da yawa. Mu mutanen Kano shaida ne ko? Abdul Inyas a cikin garin Kano ya zagi manzo Allah sallallahu alaihi a bainar jama'a dan ya yabi Shehu Ibrahim. Dan ya yabi Shehu Ibrahim. Kuma in an ce maka sun fi girmama su akan annabi, in sun fi girmama waliyansu akan sahabbai, sai su ce ƙarya ake musu. Yanzu yanzu nan duk wanda yake bin social media, ina jin daga jiya zuwa yau ana ta maulidin Shehu Tijjani. Kaga asali dai maulidi annabi ake cewa akewa, to amma yanzu ana na Shehu Tijjani, za a zo kuma a yi na Shehu Ibrahim nan gaba. Ka taba jin sun yi maulidin Abubakar? Ka taba jin sun yi na Umar? Ka taba jin sun yi na Uthman? Ka taba jin sun yi na Ali? Amma in ka ce da su kun fi son wa'annan akan wa'annan, sai su ce maka a'a. To amma aiki ya nuna haka. In dai soyayya ce take sa ai maulidin, sai kuka yi wa Shehu Tijjani ba ku yi wa Abubakar ba, me yake nunawa? Kun fi son sa. In dai maulidi soyayya ce take sawa, sai kuka yi wa Shehu Ibrahim ba ku yi wa Umaru ba, ba ku yi wa Usmanu ba, ba ku yi wa Aliyu ba, ba ku yi wa Fadima ba, ba ku yi wa Hassan da Husaini ba, ya nuna kun fi son wa Shehu Ibrahim a kansu. Wannan shine muqtadal hal, shine abin da zahiri ya nuna. Duk wani kwane-kwane da za ku yi ƙarya ne. In kun ce a zuci kuka fi so, wannan tsakaninku da Allah. Amma mu daman maganar zahiri muke, ba maganar zuciya muke ba. Mu magana abin da ya fito fili na aiki muke amfani da shi. Sai dai in kun ce shi maulidin ba yana nuna soyayya ba ne, wannan kuma wani abu ne daban wanda na san ba za su faɗi haka ba. To da ka laƙani yake cewa idan mutum Allah ya matsi bakinsa sai ya faɗi wata mummunar aƙida da take zuciyarsa wadda da baya faɗarta, baya so a sani. Yanzu duk abin da 'yan haƙiƙa suke yi akwai shi a ɗariƙar Tijjaniya. Shehunnan Tijjaniya ba faɗa suke da 'yan haƙiƙa ba. Abin da suke cewa 'yan haƙiƙa, kun yi kuskure na bayyanawa. Domin wai sirri ne Shehu Tijjani ya bayar, ya ce a ɓoye, kar a bayyana sirri. Duk wannan zagin Allah da zagin manzan Allah da yin kafirci da suke yi, laifin shine kar ka yi a fili. Inda za ka yi ta yin kayanka a ɓoye ko tsakaninka da arifai, sun ce ba matsala. Shi yasa za ka ga kamar yadda muke faɗa, ya gagara shehunan manya su fito su yi musu faɗa. Har ma su da yawa almajiran suna cewa duk wanda ya isa ya ce wannan abin ba a ɗariƙa yake ba, su zo a zo a yi muƙabala. Kuma ta gagara a zo a yi muƙabala saboda za a ji kunya. To da haka a nan laƙani ya ce falwajibu hina izin, idan Allah ya matsu bakin mutum ya furta wata gurɓatacciyar aƙidar da ke zuciyarsa, to a wannan lokaci wajibi akan sauran musulmi ayyuta lattafa fi ta'alimihi. Idan jahilci ne yasa ya faɗa, to a bi shi sannu sannu har a fahimtar da shi. Wa mu'adatihi bima amkana, kuma a kiyayya da shi gwargwadon iko. An gane ko? Ma'ana a ƙi shi gwargwadon wannan mugunyar aƙidar tasa. In akwai jahilci a tare da shi kuma a ci gaba da sanar da shi. To amma idan an tabbatar ba jahilci ba ne, son zuciya ne, fanɗarewa ce, to wannan sai a ja layi kai da shi. Ina fata an gane. Intaha mulakkasan bi ikhtisar. Shehu ya ce zancen ya tike a nan a taƙaice. Sai ce fa in qulta, idan ka ce hadha an-nazaru alladhi yajibu ala al-mukallafina fi qawli man yaqulu bi wujubihi, wannan bincike na a samo dalilai da hujjoji don tabbatar da tauhidin Allah, idan ka ce yin hakan wajibi ne akan baligai, amma a wajen maganar waɗanda suka ce hakan wajibi ne a haƙƙin wanda yake ba ami ba, to sai Shehu ya ce hal huwa ala ɗariƙil ammati, shin yin hakan ga waɗanda suke gama gari ammawa shi ma, au ala ɗariƙil mutakallimina, ko kuma yin hakan wajibi ne amma a hanyar mutakallimin. A nan abin da Shehu yake nufi da amma yana nufin alfuqaha al-usuliyun. A wajen tabbatar da dalilai a shari'a akwai hanya guda biyu. Akwai abin da ake kira da ɗariƙun nazari ko a ɗariƙatun nazariya, ko a ce ɗariƙul fuqaha'i, an gane ko? Akwai kuma a ɗariƙatul kalamiyya ko ɗariƙul mutakallimina.
Idan aka ce ɗariƙul fuqaha ko a ɗariƙar nazariya, ana nufin waɗanda suke dogaro da dalili kai tsaye wajen tabbatar da hukunci ko rusa shi a shari'ar musulunci. Yanzu idan ka ce Allah ɗaya ne, to me dalili? A ɗariƙul mutakallimina shine sai a amfani da ƙwaƙwalwa. Shin a hankalce zai yiwu a ce Allah ɗaya ne? Su hankali suke bawa ƙarfi wajen tabbatarwa ko korewa. To amma ɗariƙul fuqaha, ɗariƙatun nazariya, shine sai a koma dalili na Ƙur'ani ko na hadisi. Allah ɗaya ne saboda ya ce qul huwallahu ahad, magana ta ƙare. Amma su kuwa sai an yi falsafanci. Eh, zai yiwu a ce Allah ɗaya ne? To in an ce ɗaya ne, to kenan kaza ne, to kenan kaza ne. To wannan shi ake kira da ɗariƙul mutakallimin. An gane ko? Kalmar mutakallimin nisba ce ilal kalam, dangantuwa ne zuwa ga alkalamu. Kalamu shine magana. To mutanen da suke da yawan surutu wajen tabbatarwa ko korewa, musamman a masailul aqdiyya, mas'aloli na aqida, irin mu'tazilawa, irin asha'ira, irin maturidiyya da sauransu. To Shehu yake cewa idan wannan abin da muka faɗa cewa mutum ya san Allah da dalili wajibi ne, ba wai ya san shi ba dalili ba, to a wani salo ko a wani tsari? A tsarin masu kafa hujja da ƙur'ani da hadisi don tabbatarwa da Allah sifofi, ko a tsarin masu amfani da hankali don tabbatarwa ko korewa? Shine Shehu ya tambaya anan. Sai ce ƙultu, amsar ita ce, ƙultu nace kai, fal jawabu, amsar ita ce, annahu ala tariqil amma la tariqil mutakallimina. Wannan akan hanya ta malaman fiqhu, malaman usulu, masu tabbatarwa da Allah sifofi da hujjoji da dalilai, ba da kankin kai da molanka ba. Qala Shaykh Sunusi fi Nuri Sa'ada. Shaykh Sunusi ya faɗa a cikin littafi mai suna Nuru Sa'ada. Kalmar Sunusi dangantaka ce, an gane ko? Ba suna bane ba. Kamar ka ce Bakano, aga Bakano ba suna bace, dangantaka ce. Ba Zazzagi ba suna bace, dangantaka ce. An gane ko? Ko ka ce ba ɗan Afirka ko Bature, an gane ko? To a nan Shehu yana kawo su nisbar mutumin, amma bai kawo sunansa ba. To waɗanda ake kiransu da Sunusi, Sunusi, Sunusi suna da yawa. Mana dangantaka ce zuwa ga wani gari, kuma 'yan garin suna da yawa. To sannan littafin Nuru Sa'ada, na yi iya bincike in gano wani littafi ne, babu shi a intanet gaba ɗaya. Wani littafi ne Nuru Sa'ada? To da mun gano littafin za mu gane wani Sunusin Shehu yake nufi. To dai ya ce ƙala Shehu Sunusi, Shehu Sunusi ya ce fi Nuri Sa'adati, cikin littafi mai suna Nuru Sa'ada, ya ce yushtaratu ma'rifatu nazari ala tariqil mutakallimi. An sharɗanta sanin hujjoji amma a hanyar mutakallimina, masu tabbatarwa da Allah sifa ko su kore da kankin kansu, ba da dalili na nasi ba na shari'a. An gane ko? Sai ce wa fi sharhil Kaukabi lissiyuti, a cikin sharhin littafin Alkaukab na Imamu Suyuti ya ce wa qad kana Shaykhu Diyauddin Alqarniyu, Shaykhu Diyauddin Alqarni ya kasance lahu lihiyatun tawilatun ila qadamaihi, yana da gemu mai tsawo, gemun da har yana taɓa ƙafafuwansa. Fa idza rakiba, idan ya hau doki, tafarraqa firqataini, sai ya raba gemun gida biyu, ya tsaga shi. Fa kullu man ra'ahu min al-awami, duk wanda ya ganshi daga cikin gama garin mutane, ya kulu, sai ya ce subhanal khaliq, tsarki ya tabbata ga mahalicci. Fa ya kulu, sai shi kuma ya ce ashhadu annal awama mu'minuna bin nazari, na shaida lalle gama garin mutane sun yi imani ta hanyar nazari, ma'ana ta hanyar tabbatar da hujja da dalili. Yace li'annahum, domin su, yastadilluna bis sun'ati ala sani'i, anan sun kafa hujja ne da aikin Allah dan su gano Allah. To anan mu dawo a gurguje. Shi wannan labari Shehu yake bayarwa fa, ba ca yake hakan daidai bane ko ba daidai bane, mu fahimta tukuna. Shin a shari'a ya halatta gemu ya zo kar? Bai halatta ba, wasa ne wannan. Ƙololuwar inda ake so gemun ka ya kai shine kamu ɗaya, kare wuce haka. Da Annabi da sahabbai suna datsa duk abin da ya ƙasa ne na kamu ɗaya da gemun su. Amma za ka ga da yawan mutanen Indiya, mutanen Pakistan, sai ga gemu har yana jan ƙasa. To kaga sai ya zama gemun ƴan gambara, wasa suke da shi kawai.
Wannan ba daidai ba ne. Shehu a nan ba ya kawo ba ne don ya tabbatar da yin hakan daidai ne ko ba daidai ba ne. Wani mutum ne yana da gemu, gemunsa har yana jan ƙasa. To idan zai hau doki, sai ya raba gemun gida biyu, sai ya hau, ya zubar da gefe can, ya zubar da gefe can. To mutanen gari in suka gan shi, su kuma sai su rinka mamaki, su rinka kai, tsarki ya tabbata ga Allah. Ma'ana Allahn da ya yi shi da wannan halittar, girma ya tabbata gare shi. Kaga sun lura da aikin Allah, suka yi me? Suka girmama Allah. To kaga nan su ba wai wata hujja ce suke da ita ba ta Ƙur'ani ko ta hadisi wacce ta dasa musu girman Allah yanzu a zuciya. Ayyukan Allah suka kalla, sai suka gane me? Girmansa. To wannan kaga a tsari na mutakallimuna kenan, ba a tsari na fuqaha'u ba, ba a tsari na at-tariqatun nazariyya ba. Domin a ɗariƙatun nazariya baka cewa e ko a'a sai da nasi. Amma su ku a ɗariƙatul mutakallimina kana kallon nature da yanayi da wasu abubuwa, wannan kaɗai sai ka kafa hujja da shi akan akwai ko a'a. To amma duk da haka, duk hanyoyin guda biyu suna da ranarsu, kowanne shari'a tana so, amma wacce tafi ƙarfi? Ta farkon. Kafa hujja da abin da Allah ya ce ko abin da annabi ya ce ya fi ƙarfi sama da kafa hujja da abin da kai ka gano da ƙwaƙwalwarka, saboda ƙwaƙwalwarka za ta iya ha'intarka, kuma akwai abin da ƙwaƙwalwa ba za ta taɓa baka kyakkyawan lissafi ba da shi. Yanzu akwai waɗanda suka ce da ƙwaƙwalwa za su gano Allah, amma a ƙarshe kuma ƙwaƙwalwar tasu sai ta nuna musu babu Allah. Akwai wanda suka ce da ƙwaƙwalwa za su gano sifofin Allah, a ƙarshe sai suka rinka korewa Allah sifofi. An ce Allah yana magana, sai su hau, to in yana magana, to da wane yare yake magana, to ya maganar take? A ƙarshe sai suka ce kai, ba zai yiwu yayi magana ba. Dan su in sun ce yana magana, to su suna ganin sun kamanta shi da mutane, kuma sun wa Allah ƙabila, sun wa Allah yare, sun wa Allah ɓangare. Yanzu idan ka ce Allah yana magana kuma da Larabci, to yanzu ka ce Allah ba Larabe ne su a wajensu. A'a, Allah yana magana da kowane yare, duk da yaren da ya yi magana maganarsa ce. Ina fata an gane. Allah ya yi magana da yaren Ibraniyanci, shine yaren Attaura. An gane ko? Ya yi magana da yaren Siryaniyanci, shine yaren Annabi Ibrahim, yaren Kan'ana. Kuma ya yi magana da yaren Banu Isra'il, yaren Linjila, kuma ya yi da Larabci, Ƙur'ani. Kuma akwai littattafan da yawa da Allah ya saukar da wasu yarurrukan ba mu ma san su ba, bai ma faɗe su ba, kuma da yaren mutanen ya yi magana da su. Wa ma arsalna min rasulin illa bi lisani qaumihi liyubayyana lahum. Allah ce ba mu turo wani annabi ba face da yaren mutanensa. In littafi za mu saukar, sai mu saukar da yaren, shi ma annabin ɗan yaren, liyubayyana lahum, dan ai musu bayani dalla dalla su fahimta. Da Allah zai aiko Bahaushe, to da da Hausa zai zo. Da zai saukar masa da littafi, da yaren Hausa zai saukar masa. Da haka shi Allah yana jin kowane yare, yana iya magana da kowane yare, domin shi ne mahaliccin kowane yaren. Don haka cewa yana magana ba yana nufin ka keɓance shi da yare ba. Amma su sai suka ga cewa to in an ce Allah yana magana, to kenan duk da yaren da Allah ya magana, Allah ɗan yaren ne, wal iyazu billah. Ba haka ba ne. Kaga wannan hankali ne ya samu matsala a nan. To haka ne in an ce Allah ya daidaita akan al'arshi, sai su ce ah, to idan an ce Allah ya daidaita akan al'arshi, to kafin yayi al'arshin kuma a ina yake? Ma'ana yanzu da kwakwalwarka zaka gane kawai ya daidaita akan al'arshi, abin da ya so ka sani kenan. Kuma al'arshin nan halittarsa ce, tana da farko. Da ya halicce ta ya ce ya daidaita akan ta. Kan ya halicce ta yana nan, ita kuma ba ta nan, a ina yake bai so ka sani ba, ba ruwanka da wannan. Saboda kai kana da limit abin da za ka sani game da Allah. Shi Allah ne yake sanin komai game da kai, amma kai baka isa ka san komai game da shi ba. To idan mutum ya fahimci wannan, sai ya zauna lafiya. Amma an ka ce kawai da tsantsagwaran hankali za ka rinka lissafe lissafe, to sai ka rikitar da kanka, a ƙarshe sai ka shiga ruɗu. Ina jin kwanan nan kun ga wani Kirista ko wani ne yake wa Kiristoci tambaya, waye Allah? Aka ce Jesus ne Allah. Jesus ɗin ɗan Mary? Eh. To wace ce baba Allah? Allah bayi da baba. Ah, to ai Jesus kuma Mary ce babarsa. Yanzu Jesus yana ina? Jesus yana sama. A ina Allah yake? Allah yana sama. Ah, Allah nan dai wanda aka ce shine Jesus? Eh. To in haka ne, Allah nawa ne a sama?
Tambayar da Kiristoci ba za su yi amsa ta ba. To kaga saboda da ƙwaƙwalwa aka ba su amsa, su ma kuma lissafin na ƙwaƙwalwa ne. Da haka ƙwaƙwalwa tana da gajiyawarta, tana da gajiyawarta. Amma in ka ɗauki hujjarka da dalilinka shine kawai Allah ya ce, to ya gama ma. Me yasa ka ce Allah ya daidaita akan al'arshi? Saboda ya ce ar-rahmanu alal arshi stawa. Maganar kan yi al'arshi ina yake, ba ruwana da wannan, bata shafe ni ba. Me yasa ka ce Allah yana magana? Saboda ya ce wa kallama Allah Musa takalima. Da wanare magana? Ba ruwana da yaran, ban san shi ba, kawai dai yana magana. Yaya magana take? Ba ruwana, ni dai yana magana. Ba a fahimta, ƙarya ne, ana fahimta. Gashi Ƙur'ani maganar Allah ce kuma an fahimta. Babu harafi, babu wasali, babu ƙarya ne, duk Ƙur'ani akwai waɗannan. Ina fata an gane. Amma sai su ce to in ka ce Allah yana magana, kenan ka tabbatar wa Allah da baki, saboda shi a tunanin ɗan adam ba a magana sai da me? Ƙwarya ne, kuma ba haka ba ne. Allah ya tabbatar wa da bishiyoyi magana, baki ne da su? Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi, kowa ne masa tasbihi. Amma kai ka san bishiya ba baki ne da ita ba, irin dai naka ba ta da shi. Amma kuma Allah ya ce tana tasbihi, ashe kenan magana ba sai da baki ba. Hannuwa za su yi magana a lahira, baki ne da su? Al-yawma naktimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim. To kaga in ka ce sai da baki ake magana, hannunka da zai yi magana baki ne da shi? Ba baki ne da shi ba. Da ka cewa Allah yana magana baya nuna an tabbatarwa da Allah baki. Cewa Allah yana so baya nuna an tabbatar masa da zuciya. Domin akwai wanda suka ce ba za a ce Allah yana so ba, a in ka ce yana so kenan ka tabbatar masa da zuciya, saboda su a tunaninsu soyayya a zuci take, in ba zuciya ba soyayya. To ba haka ba ne ba. Ina fata an gane. Manzo Allah ya tabbatarwa da dutsen Uhud soyayya, kuma dutsen Uhud zuciya ce da shi irin ta mutum? Bai da ita. Manzo Allah ya zo wucewa ya kalli dutsen Uhud ya ce haza Uhudu jabalun yuhibbuna wa nuhibbuhu. Wannan dutsen Uhud kenan, yana son mu muna son sa, haka annabi ya ce. Kuma manzo Allah ya gaya wa sahabbai a Madina ya ce na san wasu duwatsu a Makka, tun ba a aiko ni annabi ba, in dai zan wuce sai sun gaishe ni. Manzo Allah yana ji, Allah ya buɗe kunnensa saboda jarumta, bai taɓa tsorata ba. Yanzu kai ne ƙofar ɗakin ka tace sannu da zuwa Alhaji, in ka rintuma a guje ba za ka dawo gidan ba sai dai. Amma manzo Allah saboda jarumta ya ce duwatsu in na wuce ta Makka sukan yi min sallama, sukan gaishe ni. Kaga kuma ba baki ne da su ba. To da ka tabbatarwa da Allah sifofinsa da duk abin da ya tabbatarwa da kansa a bisa ga tsari na malaman fiqhu, kamar yadda ake faɗa ɗariƙul fuqaha ko ɗariƙul annazar ko a ɗariƙatun nazariya, ya fi akan ɗariƙul mutakallimina. To amma duk da haka ba rushe wai ɗariƙul mutakallimina ake ba, a'a, amma inda suka yi kuskure sai a gyara musu. Ko shakka babu ayyukan Allah suna nuna akwai Allah, domin shi da kansa wani lokaci yana kafa hujja da ayyukansa don mu yarda da shi. Shi yake saukar da ruwa daga sama, saukar da ruwa daga sama ai aikinsa ne, da haka da aikinsa zaka yarda akwai shi. Ba wani kamfani, ba wata duniya, ba wata ƙasa da ta taɓa tutiyar ita take ruwa, babu. Allah shi yake ta faɗa, shi yake wannan, kuma ba a samu wanda ya ƙaryata shi ba. Kaga wannan ya nuna akwai shi. Allah shi yake fito da rana ya faɗar da ita, ya zo da dare ya tafi da shi. Wannan Ubangiji ya yi da'awar wannan. Abin da yake so mu lura da wannan, mu yadda akwai shi, kuma mu san ikonsa. Shi yake kashewa, shi yake rayawa, shi yake fitar da tsirrai. Duk wannan ayyukansa ne yake gaya mana don mu yadda da shi kuma mu san ikonsa. Ina fata an gane. To amma wannan ba shi ne asalin madogara ba. Madogara shine imanin da kake da shi da nassin da Allah ya faɗa cewa akwai shi, shine asali. Bayan wannan sai kuma ka rinka kallon waɗannan suna ƙara maka yaƙini. To amma ka ce za ka shura wa'yancan ayoyin da suka ce wa ilahukum ilahun wahid, qul huwallahu ahad, Allahu la ilaha illa huwa, duk ka ce kai wannan ba su ba ne, kawai a gwada hankali, to zaka kai inda ba za ka samu amsa ba, zaka kai inda zaka tike. Ina fata an gane. To wannan shine.
Allah ya ba da lada.
Shehu ya ce intaha bayanu ɗariƙi sunnati muhammadiyyati fi babil imani. Hanyar sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wajen tabbatar da imani ta tike a nan, ko bayanin ta ya tike a nan, min jihati usulihi, ta fuskar Shika-shikan shi imanin ko tushen imanin, la min jihati furu'ihi, ba ta fuskar rassan imani ba. Imani yana da tushe, yana kuma da reshe. Manzo Allah ya ce al-imanu bid'un wa sab'una shu'ba. Imani yana da reshe 70 da yan kai. Ma'ana kaga kamar bishiya ce, tana da me? Tana da rassa, kuma rassanta sun kai 70 da yan kai. Sai manzo Allah ya ce a alaha, reshen da yafi kowanne sama a bishiyar imani, la ilaha qawlu la ilaha illallah, shine faɗan la ilaha illallah, shine reshen da yafi kowanne girma. Wa adanaha, reshen da yake na ƙasa kuma, imadatul adha anit tariq, kaga wani abin da zai cutar da mutane a hanya ka ɗauka ka kawar, shi ma reshe ne daga cikin rassan imani. Ma'ana imani yana sa irin wannan aikin. An gane ko? Shehu ya ce Allahumma waffiqna littiba'i sunnati nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bijahihi indak. Allah ka datar da mu, kai mana gaban katari wajen bin sunnar annabinka Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shehu ya ce dan alfarmarsa a wajenka. Wannan shine ƙarshen wannan fasali. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada.
Amin.
Wanda muka yi kuskure, Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ba da lada.